Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Ni na gaya wa ɗan Najeriya, ɗan Arewa, in an nuna wannan ya fi Tinubu, ba zan yi tallan Tinubu ba.
Yanzu a cikin wanda suka fito babu wanda zai
Akwai Kwankwaso ya fi Tinubu. Amma ka gaya min, Kwankwason da gaske yake da ya bi Peter Obi yanzu? Kwankwaso mutuncinsa ne yanzu ya dinga tallan Inyamuri Arewa yana kare shi? Kwankwaso mutuncinsa ne ya aje tasa damar ya ɗauko ta Peter Obi ya dinga yawo da ita a Najeriya zaɓe shi?
Ba ƙasar ya kalla ba, ya ajiye buƙatar sa ya kalli wanda zai
Da ya kalli ƙasa, ya kalli wanda zai iya mana. Ta'addanci fa daga Inyamurai aka fara a Najeriya. Duk wani ta'addanci a Najeriya wanda aka san shi, Inyamurai ne suka fara. Ba ma kyamarsu, ba ma gudunsu, 'yan ƙasanmu ne. Amma furucinsu da aikinsu mu a gurin mu haɗari ne. Muna kyamarsu da aikinsu, muna kyamarsu da furucinsu. Idan an ɗauko Peter Obi da mutanen Peter Obi da ra'ayin Peter Obi, duk ɗan Najeriya ko giya sha ba zai zaɓe su ba. Yau Kwankwaso ne wai zai ma mataimaki. Kwankwason da ya gaya duniya ya ɗara Peter Obi a baya, kuma ba ƙarya yi masa ba. Kwankwason da ya gaya duniya cewa mataimakin shugaban ƙasa safaya ta ne ba abin da zaka iya, ko ba ƙarya Kwankwaso yi ba. Yanzu kuma izo duk ya ɗauki wannan abubuwan, ya yadda Peter Obi ya fi shi, yadda kuma mataimakin shugaban zai safaya ta yanzu, ta yana zai taimaki ɗan Arewa?
Amma Peter Obin ya ce Kwankwaso ba safaya taya bane.
To ai daman can ai wai lalacewa ce ta kai lalacewa, ya muri wai Bahaushe wayo. Ai wai mu tabbata ba mu da wayo kenan, ya raina mu. Mu zai zo iyo wayo, mu zai gaya wannan. Mutumin da kwata-kwata plan ɗinsa ma mu da muke ganin sa a tafin hannunmu. Wannan yamuri ne ke da wata basira a Najeriya a gurinmu, a gun Bahaushe. Yau shi ne ya aro wayan mu wai zai tallata a duniya. Ai a biyanansa ma sha'i ma ai shugaban ƙasa ma sau ɗaya zai yi.
Tenuwa ɗaya ba.
Tenuwa ɗaya zai yi. Wannan duk yaudara ce da ƙarya wadda munafiki da ba haka yake. Da wannan siffa yake zuwa, da ita yake amfani ya cutar da mutanen duniya gaba ɗaya. Ai munafunci ne. Kuma Kwankwaso wai ya yarda. Hadiro yake hawa yana kare shi. Shi Kwankwaso ne yake kare Peter Obi. Wadda na tabbatar wallahi dan Arewa ba zai zaɓi Peter Obi ba. Ya karata da abin da zai shi ma ya san a yau in Kwankwaso ne yake ba da mulki, shi zai ba da mulki, wallahi ba zai bai Peter Obi ba. Ba zai ba shi ba.
To mai manufarsa kenan ta mara?
Yowa ma ya sani. Kana da ya gani abin da ake faɗa. A gidan gwamnati ni na yi magana a nan, na ce da ku da shirinsa da sannan sa Abba ya dawo APC. He gashi Sunusi Bature ya fito ya sake faɗa. Ya ce sai da Kwankwaso ne ya tura su APC daga baya zilli. Ya tafi neman kuɗi. Ko da irin tallansa. Ai da boka da malam da san kira da duk wani mai wayo a duniya na ce kaza, an ce kaza, ya tallata kaza. Kowa da irin tallan da zai ɗauka shiga gari. Amma dai ka san duniyar nan ba wanda ba da wayan da yake gane kansa, kowa da hankalinsa. Dan Kano dai mai hankali ba zai saurari Kwankwaso a wannan lokacin ba. Domin da shi ya fito takara mu za mu zaɓa. Amma zancen ya ce mu zaɓi wani ko mutumin Kano ya zaɓi wani, mu a gurin mu wannan Bayaraban da suka raina ya fi su kowane irin asali. Domin wannan APC shine mataimaki, to me za mu da shi? In mataimaki ne, ai muna da shi a arewa, gashi na a Maiduguri. Ƙarshen ta'addanci kuma ai Maiduguri. Shi yanzu idan har mataimakin shugaban ƙasa zai iya maganin ta'addancin arewa, to kashin da ya mana maganin ta'addancin arewa, domin a garin su ake yi. Na garin su ya fi ko ina muni, yan uwansu ake kashewa. Me kashin yayi yanzu? Ba za mu yadda da wannan yaudarar ba. Kuma ana ɗaukar wannan abin a matsayin wai ba komai. Gashi yanzu har an zuga Kwankwason ya fara haɗa Kano rigima ma a Najeriya.
Kamar ya
Ya zo yana zagin su Sardauna. Maganganun da ya gaya su ta ba bale su Sardauna duk Najeriya ba taɓa yi ba.
Tarihi fa ya bayar wannan.
Tarihin da ya bara ya ja zage zage. A waya na ga wani faɗan social media daga Sokoto yana cewa Allah ya kawo Kwankwaso, ya sun gutsure makai. Ni ina kira ga jami'an tsaro ma, wannan maganganun da mutane suke a dinga kama su. Da shi Kwankwason kansa da yake maganar a faɗa mutane. Shi ma a maganganun sa ai kaga ya ce a faɗa mutane, a cutar da mutane. Kamar ya da ta'addanci shi ma. Mu zo kowa ya zama ɗan ta'adda? Kuma wannan ne za mu saurare su mu ce da su ku zo ku mulke mu, ku shugabance mu? Wanda suka raina din ya fi su haƙuri Tinubu. Duk yadda Tinubu zai yi a Najeriya yana iyayensa. Tsaro da yan arewa ibai ba kuɗin ya kai ba, bare a ce Yaraba sun kau da kai. Yan arewan ne suke kula da tsaron, yan arewan ne suke aiki akan tsaron. Amma yanzu saboda shari'a ɗauko rigimar Mali sai a kata Najeriya a bidiyo, sai a ɗauko ta Gaddafi ya daɗe da mutuwa shekara da shekaru, sai da lokacin Obasanjo ya ɗauko fitilar Obasanjo ya sa sata a waya a yi editing a ce kun ga ina kewa yan arewa. Wannan siyasar ma ƙarya ce, kuma yanta ba zai taimaka mana ba.
Ga tawagar Wazirin Adamawa
To wannan abin tausayi.
Kamar yaya?
To ai duk kaga da Kwankwaso da Peter Obin da Atiku, da shi Atiku ba su biyu ba ne ma a takara a jam'iyyar su?
Rotimi Amaechi.
To duk yan takara ne da an tsaye da su. Kuma a PDP ma an tsaye da Jonathan, an tsaye da ɓangaren Wike. Ko ba haka ba ne zancen nan? Yan takarar duk Najeriya ba mai jam'iyya. Tun daga kan Peter Obin, duk wanda yi nasara ma aka je kotu ba za a yi sati 3 ba za a kore shi.
Har NDC nan?
Har NDC, ka zuba mata ido ka gani. To ka duba yan takarar da ake tsaye ma a Najeriya, ka duba yadda suke. Dukkan su gaba ɗayan ka zuba musu ido, kowanne bai da makoma a siyasarsa. Ni na gaya maka Garba, kuma za mu yi zaɓen. Waye za a ce ma da hiya ci da wace jam'iyyar ka ci? Ai za ka ji hukumomin zaɓen sun fito sun magana. Ai ko da ko jiya na ga sanarwa cewa duk wanda yi zaɓe bayan wata kaza, bayan bayan 30 to nawa ne yanzu suka kaddama har su Kwankwason yau suka tsaye da ɗan shugaban ƙasar nasu?
30 ga watan
Yau suka tsayar? Akan doka suka tsaye da shi? Ana yaudarar mutanen Kano, za a yi musu ƙarya su ɓata ƙuri'ar su. Abin haushi mu zo mu ƙi zaɓar Tinubu, ya ƙara raina mu, ya ƙara tsanan mu, ya rabu da mu. A ɓata ƙuri'ar, a zo a zaɓi wani aikin wofi can da babu shi, kuma mu zo mu baƙin jini, mu ƙara baƙin jini a gurin su. Duk abin nan da ake kanan ake so a cutar. Muna gaya mutane da babban murya, ku daina yaudarar kanku da zancen siyasa da tsaro. Tsaron nan masifa ce daga Allah. Masu ita ma, masu arewan ma sun tafi sun tsaron shekarar Buhari 8. Kuma da kanku iyayenmu kuka gaya mana, duk ɗan siyasar da yake arewa haƙonkusa ya gaya mana wannan, ya ce duk arewa ba kaman Buhari, ba mai gaskiyarsa, ba mai amanarsa, ba mai kishinsa, ba mai san arewarsa. Ya riƙe shekara 8 bai kawo da wannan fitina ba. Yanzu kun zo kuna ɗauko wannan fitina kuna amfani da ita don a zaɓar Tinubu. Shi Allah na yaudararsa ne? Akwai yadda za ka yi wa Allah wata siyasa? Ai siyasa mutum za ka yi wa siyasa. Siyasar ka da Allah shine ka bi shi, ka bi iyayenka, ka bauta Allah, ka kyautata al'umma, ka yi zumunci. Shine siyasar da zaka je Allah da ita, ba siyasar ka ci zaɓe ba. Ina ruwan Allah da mulkin mutane? Shi da yake ba da mulkin ma zai iya bai kafiri, zai iya bai mumuni. Ko ba haka ya faɗa ba? Fir'auna an taɓa yin irin sa ne har yanzu? Ba mukiyin Allah ba ne? Amma kaga ai ya gudanar da mulkin sa, Allah ya ba shi dama da yake ya san yana da ƙarshe. To saboda haka mulki ba isa bace, mulki ba fikon daraja ba ne, mulki ba wani matsayi ne da kafa Allah kafa kowa a gun Allah ba ake baka shi. Allah yana jarraba mutum ne ya bashi mulki, amma yana ɗorewa da adalci ko da ba musulunci, bai ɗorewa da adalci, bai ɗorewa da zalunci ko da akwai musulunci. Mu kiyayi zancen sharrin junanmu da ɓata sunanmu da ɓata sunan shugabanni don kar a zaɓe su. Kalmar da muke faɗa akan arewa za ta ɗore, domin sharri muke faɗa akan arewa. Dan arewa fito ya faɗa alkhairi akan arewa. Tsaron arewa kuma mu za mu tafi mu kori abinmu. Mun daina jiran shugabanni. Wannan abin da malamai suka ɗauko da sarakuna shi za mu ɗauka. Abu gida gida a yi wannan, kowa ya ɗau makami, kowa ya mallaki makami. Laifi ne mutum ya kare kansa? Ɗan sanda baya nan, soja baya nan, a zo har gida a ɗauke ma uwa, a ɗauke ma mata, a ɗauke ma ya, a ɗauke ma, a ɗebe maka iyali, a sace ka. Kai baka da yadda za ka yi saboda kana bin doka. To kaga Najeriya ta kusan zama tamban nan gaba, ta kusan zama la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Domin ba abin da zai kuma ci gaba. Kasuwa ya da bindiga zaka, komai da makami zaka yi. Kaga kowa ta su tafi shi za a koma. Yau dai asali irin na Fulani da bare-bare da Hausa mun karye a duniya, idan duniya a lokacin mu yayi Allah ya karya, musamman Fulani da bare-bare. Har yanzu mu ragowar mutunci, mu Hausa ne muke da ragowar mutunci. Mu ma yanzu sai a kamo Fulatani 10, sai a samo Bahaushe ɗaya, shine yin foma. Kaga ya kusan bin Bafulatanin ma illa. Sai a kamo Fulatani 50 yana ta'addanci, sai a kamo informa biyar Bahaushe. Har matan Hausa ma informa suke. Matan Hausa su kai musu fetur, su kai musu harshashi, su kai musu kwalabar giya, su kai musu lemo jeji su je sayan musu. Waye tsira a cikin mu?
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.